Ah, Farida.
Ahmad, ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya?
Ba gajiya.
Lafiya lau. Dan Allah, ina Zaman?
Zaman.
Ai ka san abin da ya faru. Shi ne na zo dama in ba shi haƙuri, sabida kawai dai na zo ne in ba shi haƙuri kuma in masa addu'a.
Allah da iko. Farida kenan, wallahi Zamat ni ma yau gaba ɗaya ban gan shi ba tun da na shigo makaranta. Tun safe nake kiran wayarsa har yanzu Allah bai sa na samu shi ba.
To, dama na ce idan ba za ka damu ba ko za ka ɗan bani contact ɗinsa sabida masa godiya ai.
Ok, wai number sa? A wannan mai sauƙi ne. Da suna ko minti 10 ba yi mana kira wayar ban samu, amma bari mu baki kila ko zuwa anjima in kin kira za ki samu sa ko?
To.
Sa 0 0 32 33 15 90. Number sa.
Ok, to shi kenan.
Masha Allah, to yayi. Allah ya tashi lafiya. Sai kin fito.
Kujerar tsakar gida. Kujerar tsakar gida.
Ai, ba abin da yana damuna fa.
Sai masu
Na me?
Wannan yarinya fa ko wallahi sai na hana ta sakewa. Ba ita ba neman ilimin nan, ba zaman lafiya, ba kwanciyar hankali a makarantar nan. Haba, kana gani da ta sa ake mun wannan abu, har wani ihu ake mun Adamawa muna fito. Haba.
Ka san abin da nake so da kai? A cikin gari in ka ganta duk abin da ka yi mata ya yi daidai. Ko a can a cikin, amma nan makaranta kawai ka ƙyale ta.
Kai kana cewa makaranta. In ka auna ka duba ka gani a barikin sojoji ma aka bare ina gaya ma a wajen train din ma na ce ballance na ma wajen makaranta.
Ba na son ka da wannan fa kariyar ka ce nan. Makarantar nan yanzu in aka
Sha zaman ka ka huta wa.
Madalla.
Sha zaman ka ka huta.
In aka kore ka daga makarantar nan kaga ya bai da wani amfani.
To tun da ya faɗi wannan magana, to wallahi Allah in dai muka fita waje kowanne muka haɗu da shi ake raina yau zafi na yau. Ba na faɗa ba kuma za ka san cika aikin nan.
Kana kallo akan abin da aka yi mana duniya makaranta an san me Ana mana ihu.
Ana mana wani ihu. Adamawa sun sa mana ido.
Duk wannan duk ka ƙyale su. Za mu bi su ne ɗaya bayan ɗaya. Ai za mu haɗu da su duk mun gane fuskokinsu.
Duk wanda ya da uwarsa bacci shi ma ba zai
bacci. Irin wannan
Wataran za a haɗu.
A yaɗa wasu.
Ba matsala.
Ba zai yiwu ba oga a taɓa mana Ƙarya ne wallahi.
Ina ganin na isa a kai ni ƙasa.
Ba zai yiwu.
Duk adamomin nan munafukai 'ya'yan talakawa. Sai ihu suke yi wai suna wai wani duk munafin Adamawa.
Ashe mun tsone musu ma ido kenan.
Ai sa shi sa nake gaya masu sa ido a rayuwa ta duniya ban yadda da shi ba a duniya.
Shi ne magana.
Na kuma wallahi kowanne sai na ja kunne sai a hankali. Allah ku zo.
Kujerar tsakar gida sai masu gida. Kujerar tsakar gida sai masu gida.
Sunan ne yake dan kwanta mai.
Sunan nawa idan mikiya nake.
Allahu akbar. Wato idan mikiya, abin da yasa na ce a nemo min kai shine yadda ka zo haka kuma neman aure. Wato dole sai mutum ya yi nazari, ya yi bincike. Zai yi tunanin yadda kake haka wanda ya turo kama yake.
Of course.
So da muka yi bincike sai muka ga abin ba haka yake ba. Saboda haka sai muka tabbatar da sahihanci da inganci. Amma Alhaji Mati mutum ne na gari. Hasali ma kamar a nawa fahimtar yana amfani da kai ne just for entertainment. Saboda haka, do Allah zan yi muku kwatance, zan maka kwatance inda za ka je family house ɗinmu domin a isar da maganar gaba ɗaya. Wato kuma ainihin afwan ina cikin da biyu da ma bismillah ba, a bismillah.
Wannan soke mi da ma wani katon roba ka kawo da ruwa mai sanyi Ko abinci shi ne layin namu.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Yanzu dabino?
Of course.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma'abucin dabino kuma yana da buƙata ya kyauta zai hadaya ya yi dabino. Shi yasa muke yawaita cin shi. Amma a baka kyautar dabino ka dawo da shi sai dattin duniya.
Ka san we familiar about Lamida history. We familiar to when to living in British. Mun zauna.
Yanzu kanka zai iya ɗaukar kwatancin.
Of course.
Allah ya kiyaye. Wannan rayuwa halin da 'yan uwa suka shiga ciki kullum kullum tsoro na Allah tsoro na wannan dattin bismillah.
Alhaji, yanzu ka yi batu zan fi gane yadda ka dosa.
To Allah za mu ci gaba da aiki. Masha Allah, na gode. Allah ya saka da kai. A'a. A ɗauki dabinan kuma?
Da an samu mahali. In muka zo da su ma gabatan shi Alhaji za mu zo?
Abin da za mu yi ya kanka zai iya ɗaukar kwatancen ba?
Of course.
Ina layin Sule, layin Sule mai haja, za ka ji wani layin Sule mai haja daidai hayin banki.
Of course.
To in dai ka je nan, ka ce gidan babban gida, to ba wanda bai yi ba. Daga kan ɗan shekara 12 abin da ya sama, in dai ka ce gidan babban gida kake nema, za a kai.
Shi Let me remember about Sule Haja, shi ne mutumin da ya bani masauki a Cairo.
To.
Ka san ko dalar Amerika ba ta kai mu yawo ba.
To masha Allah za a ci gaba da aiki.
Okay.
Na gode. Lafiya. Wato lamarin duniyar nan yana rikita ni. Wato mutum lafiya lau daga bashi 5,000 da tun duniya ya rikice wa iyazu billah. Allah kai mana magani.
Kujerar tsakar gida. Kujerar tsakar gida.
Malam Abdul, ya gajiya?
Lafiya kalau Lafiya lau.
Ya ayyuka? Ainihin wato na yi bincike duk wanda ya kamata, bincike na musulunci, mun tabbatar mun gamsu da sahihanci na Alhaji Mati. Kuma na yi alƙawari a taƙaice ma na bashi yarinya. Kuma ba za a ɗauki wasu lokuta ba za a yi wannan biki. Insha Allah biki sati ɗaya na sa. Saboda haka na umarce ka da ka je wajen Hajiya ku tattauna a fidda matsaya a fito da tsare-tsare, ni kuma sai a kamun alƙalma insha Allah.
Babu laifi, hakan ma yayi. A ni dama ba ni da matsala ba yaya. Kawai ni dama matsala na wannan mai tumatumin gashin bakin nan ne. Ni dama shine damuwa ta.
Eh, ka
Amma tun da Allah ya sa yanzu ka amince ai shikenan.
Eh, ka san kai wani lokacin ya kuruciya ce take damun ku yanayin da yawa yanzu an daina mu'amala da fuska sai an yi ai aikace tukuna ake gane. Wala Allah wannan mai dan gashin haka haka
Eh, shi wallahi hakika.
Eh, zubin ne a haka, amma za ka wata za ka iya samun zuciyarsa haka. Komai ne ya zo a haka. Eh, to ga wani wata ƙararrawa tana shigowa wadda Allah ta magana ce ko kuma ta za mu ɗan yi za mu ɗan ɗaga wani aji daga waje. Masha Allah, masha Allah. Allah ya albarka, Allah ya albarka, Allah ya albarka.
Kujerar tsakar gida.
Jali, wallahi lafiya kalau wallahi. Wato ai daga wajen yaya nake. Kiran gaggawa ya mun. Yace shi fa ya ji ya gani yayi na'am da hankalin bawan Allah nan.
Ikon Allah. Yana nufin ya gama bincike akan Alhaji Martin ya ji ta
Ba shi da matsala Allah ya ce wallahi shi ya amince. Kawai in zo in same ki duk yanda za a yi. Kayan ɗakin nan masu kyau za a je a nemo.
Alhaji kenan, Alhaji da rigima ake. Wato yanzu kafa ta kafa ka je kasuwa. Wato ka riƙe mun bamba kan ne cuwa-cuwa. Ba zai yi ba. Abin da za a yi.
To ya za a yi?
Ƙawata Safiya da ta yi auren ƴarta kwanan nan. Na ga kayan ɗakin nan sun yi kyau ba kaɗan ba. Ina ga kawai zan mata magana ta gaya min inda ta siyo da farashin su.
Shi kenan ma.
In ma raka ni za ta yi sai mu je duk abin da ya kamata a siyo a siyo. Sai ka ce ba gidan zai dawo.
Wallahi wannan ni gaskiya ne.
Allah ya rufa asiri. Zan kira ta.
To.
In yanda muka yi sai mu magana da shi. Amma da kai ɗin za mu je duk ɗaya.
To.
In na ci biyar sai ka ci uku ko ya.
Ba dama.
To, ta gaban ma.
Ba dama. Ya gaskiya ne.
Allah ya sa ya sa.
Kujerar tsakar gida.
Ainihin wato Hajiya, abin da yake faruwa shine mun yi magana da manema yarinyar nan, mun yi magana da su, kuma duba da yadda sunna duk wani tsare-tsare, wani tarkace na wannan a zo a zo ɗin nan, wasu akwatuna ko wasu waye, duk wannan sunna ba ta zo da su ba. Zamanta muke so, gidan mutunci muke buƙata. Kuma alhamdulillahi bisa dukan alamu da bincike an sami wannan shine dama. Da fatan zaki karɓi abin da kyakkyawar manufa. Na san kuma insha Allah wannan ba zai samu wata damuwa ba.
Gaskiya ne. Wa Alhaji, dan girman Allah, me ne maka a rayuwa? Me yasa kullum kake so sai ka ɗauko min baki? Kullum sai ka ɗaura min ɗaukakkiya ta barin gari. Ka sa na fita mutane suna ta tuna ni da leɓe Alhaji. Wannan ai abin da za a zauna ne a yi da ni gidan biki da gidan suna, makarantu, tituna. Lokaci guda ɗaya Alhaji. Ai Bahaushe ya ce lokacin iska kan ci ɗan jinjimi. Ka bar mu mu sakata mu gwararraje mu wala, biki ne Allah ya kawo lokaci. Ba fa ya tsana za mu aure ba ɗan mutum.
Ji kalamanki. Ana gaya miki ga abin da Allah ya ce, amma kina maganar ga abin da mutane suka ce. Me yasa kuke haka ne?
A'a, ni ban ƙi magana Allah ba. Ai Allah ma bai hana nishaɗi ba. Ai ba zai yi a takura ka ta ko ina ba. Allah bai hana nishaɗi ba, manzon Allah bai hana ba, don haka biki ka ƙyale mu. Mu ma a ƙare-ƙare irin namu na mutane. Za mu ɗauko mai goge, mai garaya, mai kuntigi, mai molo, auren yar gata ne fa. A zo a sakata a bararraje a wala Alhaji, in gaya maka inda za a ɗauke mu a tafi da mu duniya ko ina labarin mu ake. Har da Sudane ma fa masu irin haka ɗin haka.
A nan gidan na?
Eh, ni da za ka bani ma akwai wani tela da na gani a hanya Alhaji. In ɗebi kayana in kai masa. Ya samu duk ya mammatse ni. In fito in dani ma ai taras. Kaga sai in ji daɗin warwasawa.
A'udhu billahi, a matsi me? Kai, a'udhu billahi. Wannan kalaman a nan gidan nawa? Me yasa kike haka?
Ai lokaci ɗaya ne Alhaji, ka daina kashe min jiki, ni ina magana kana wannan wa iyazu billah a'udhu billah, sai in ga kuma kana magana da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yasa kike haka? Wallahi lissafi na a tunani na irin gwagwarmayar da duk dai rashin jinki da kika gama can kafin mu zo wannan gaba an watsar. To in dai kin haka, in dai nishaɗi kike so, in dai nishaɗi ne na gamsu. Na gamsu za a yi nishaɗi. Saboda haka zan kirawo abokan da'awanmu aƙalla malamai guda uku za su yi jawabai, za a karanta Alkur'ani mai girma, sannan za a faɗakar da yanayin rayuwar aure da yadda abu. Wannan shine ƙarshen nishaɗi a rayuwa, ka karanta ko ka saurari Alkur'ani mai girma. Faƙat.
Sai za a zo a kashe mana jiki. Muna biki muna murna muna abu. Aka zo aka ce Allah ya ce annabin ya ce na Allah duk jiki mutuwa yake yi. Wallahi tallahi.
Ni na gama.
Maganar Kaya mana.
Ta me? Za ku gama komai da Abdul.
Wanda magana da Abdul dan girman Allah Alhaji, ai ga maciji ba a nuna ja din yanda za mu yi da Abdul ai bai kai gani ga ka. Kawai kai haƙuri a haka. Lokaci ɗaya, sati ɗaya ne kacal za mu yi fa. Ana rana ita yau za a ɗaura auren nan, daga nan mu fara bikin nan. A kirawo masu garaya, ɗan asharallen masu goge, masu dijan nan su zo su daddaki a tasarwa shaidan hankali. Shi kansa isan ƙarya yake yi wallahi.
Allah ya shirya.
Amin ya A'a, tsaya mana, tsaya Alhaji.
Allah ya shirya. To me zan yi?
Muna irin wannan magana ne kana mun wannan a'udhu billahi wa inna ilaihi sai ga kamar da shaiɗani kake magana, ai ban gani.
To magana ta wata zama abin kwaikwayo?
To ai maganar kayan ɗaki.
Za ku gama da Abdul.
A'a. Abdul ai daga baya ne wai sadaka da karuwa. Ga miciji ba a nuna ja.
Ai na ga ta fi zuwa ɗaya.
Eh. Gado mun je mun tambaya. Wani gado ne Alhaji in ka gan shi. Ta za ka yi sake sabon aure.
Bismillah.
Miliyan 5 kuɗin gado.
Shi gadon kwanciya?
Shi gado kawai da madubi da ɗan durowarsa da miliyan 5. Sannan sauran tarkacen kayan ɗaki za ka ba da miliyan 7. Miliyan 13 a haɗa dai a yi komai da komai. Shin wannan masu ɗauke-ɗauken rawa-rawa da za mu tayar da su da nema irin rawar na haka haka.
Duk mu ɗauko a ware 'yan miliyan 10.
A gaba na kike mimmirɗe hannu?
Kuma mai dare ne bai ma ke mai gani ba.
Na mutuwarsa ne kawai.
Wallahi rana haihuwar sa ma bai san shi ba gani. Transfer za ka yi mutum miliyan 20?
A sai dai in miki transfer banki gaba ɗaya.
Kujerar tsakar gida sai masu gida.
Wallahi ƙawata, ni yanzu nan sai da aka ɗaura auren nan gaba ɗaya duk na jima ba na so wallahi.
Subhanallah. Me kike faɗa ƙawata? Haba, kar ki nadama mana. Ko mu da ba mu da shi, muna fata Allah ya ba mu. Bare ke kin samu an ɗaura miki aure ana ƙoƙarin kai ki, ki ce wai ba kya so. Haba ƙawata, kar ki nadama kin ji?
Kujerar tsakar gida sai masu gida.
Abba. Assalamu alaikum Abba.
Kujerar tsakar gida sai masu gida.
To ga ina so.
Kujera, kujera.
Ƙawata bari dan Allah yanzu nan bari na je na ga Abba. Yana kira.
Ba damuwa, ni ba na so ki yi magana.
Ina zuwa jira.
A yayin da duniya ta cika da ƙawa da ado, shin kina so ki zamanto sarauniya a wajen mijinki ko kina so ki zamo abar sha'awa a idanun al'umma baki ɗaya? A nan Sumsha Beauty muke muku zance. Gurin kwalliya ne na zamani da ƙawa da ado. Sun tsara miki kwalliya irin ta zamani ki ganki kamar 'yan Larabawa. Sumsha Beauty shine gurin da ake yayi a wannan lokaci. Sun kware a gurin fixing lashes, cabin brown, casual makeup, special makeup da kuma bridal makeup, wato kwalliyar amarya, duk a Sumsha Beauty. Daɗin daɗawa suna da kayayyakin aiki kala-kala daban-daban duk a Sumsha Beauty. Za ku same su a nan ba 555 Sani Mai Nage A Sabon Titi, Musa Gammo Street, Kano. Ko ka tuntuɓe su ta nambar waya kamar haka: 08102484760. Sumsha Beauty, gidan kwalliya na zamani.
Akan ko yadda na haifa zan iya kishi a kanta.
Yanzu nake jin wutar sanka tana a zalzalar zuciyata gaba da kai wuriya.
Shi yasa a kanka babu abin da ba zan iya ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Na kurma shi nan.
Cakwakiya da babakere a cikin wannan gida, shin sai abin wanda ya gani? Sharrin zuciya, shin mai gidan yana farfadowa ko iyalan ne suka farfadowa? Tsakanin takun sakar da mai gadin da wa ake ciki a tsakanin su? Sharrin zuciya.
Yarinyar karama za ka ɗauka kai wannan abun?
Shikenan ku a faranta muku mu ranmu ya ɓaci? Haka ake yi?
Haba yarinya.
Kai ka shikenan ka kashe zuciyarka, kullum kana zaune a gida ba za ka zuciya ka je ka nemi aiki ba.
Dube ni fa.
Idan kana da kwanciyar hankali ba shi da yake nufin kana da nutsuwa ba. Laifin bera daban, laifin daddawa ma daban. A ina gizo yake sakar? Shin wane ne mai laifin? Sharrin zuciya.
Ni za ka haɗa kishi da ƴar ciki na?
Me kake so a rayuwarka ne?
Wani garin gaba gaban kake kai soyayya da ƴa ka zo kai soyayya da uwarta.
In har baka biya min buƙatata ba, to da kai babban matsalar da za ta iya biyowa baya.
Wallahi ba zan iya aikata abin da kike so. Ba zan iya saɓar Ubangiji, sannan ba zan iya cin amana Alhaji. Hajiya, ki rufa mun asiri.
Sharrin zuciya kashi na biyu wato season 2 zai fara zuwar muku ne daga kamfanin SMR Media Concept. Sharrin zuciya.
Ce yanzu ba ta fito daga cikin ciki na take cikin ciki. Ka zargi cewa za ta yi kyau idan na haife ta, za ta kasance kyakkyawa ko ta zo ta fi ni ko ta yi daidai da ni. Zan kasance ina kishi da wannan cikin nan.
Hajiya, dan Allah, dan Annabi ki taimaka ki mana. Hajiya, ki ƙyale ni, dan Allah, dan Annabi in fita. Ba zan iya shiga abin da kike so.
Tun daga sama har ƙasa. Na kai matsayin macen da kowane namiji zai iya siyana da koma menene. Matuƙar na tallata kaina a matsayin
Ku yi subscribing ku danna ƙararrawa a channel ɗinmu mai suna SMR Media Concept a YouTube channel ɗinmu domin ganin shirin zango na biyu, Sharrin Zuciya. Wannan shiri zai ci gaba da zuwa muku ne kamar yadda muka saba kawo muku. Mashirin shirin Raja Abdullahi, ba da labari Salisu Ma'azu, tsara labari AU Usman.
Mata kuɗi sun ƙare.
Sosa! Sosa! Kai!
Wanda ya bada umarni Salisu Ma'azu Rijiyar Zaki. Sharrin Zuciya.